أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
Ubangiji ya ce wa iz asarra nabiyyu, tuna lokacin da manzon Allah ya sirranta zance ila ba'd azwajihi, zuwa ga wani sashi na matansa. Ya faɗa mata wani zance, ya ce karki faɗa wa wanci, karki cewa kowa komai, ke kaɗai na faɗa miki. Ila ba'd azwajihi, mai ya sirranta musu hadisan, wata magana, wani zance. Ita kuwa sai bata kiyaye ba. Falamma nabba'at bihi, yayin da ta je ta ba da wannan labari da annabi ya faɗa mata, wanda ya ce karki faɗa wa kowa, wa azharahu Allahu alaihi, sai kuma shi annabin Allah ya sanar da shi abun nan da kace ka ta faɗa fa ta je ta faɗa wa wanci. Sai Allah ya lekar da shi, ga wanta can fa ta je ta tona abin da kace kar ta faɗa ta faɗa. Arrafa ba'dahu, to da ke manzon Allah mai kawaici ne, sai ya kirawo ta ya sanar da ita, na san cewa fa kin je kin ce kaza. To da ya tashi bai ba ta labarin duk abin da ta faɗa ba. Arrafa ba'dahu wa arada an ba'd. Wani sashin ya ce mata ai na jikin ce kaza, wani sashin yayin shiru, gashi ya san ta ce amma bai ce kin ce kaza ba. Ka san idan mutum yayi laifi kar ka kama shi da laifin da yawa, sai ka ba shi wurin kubucewa ko yaya. Amma idan ka tsare mutum ta nan, ka tsare mutum ta nan, ka tsare mutum ta nan, baka ba shi wurin kubucewa ba, to akwai matsala kenan. Ina fata an fahimta. Arrafa ba'dahu wa arada an ba'd. Falamma nabba'aha bihi, yayin da manzon Allah ya bata labarin wannan zance cewa kin je kin faɗa lokaci kaza kin ce kaza, qalat, sai ta yi mamaki tace da shi man an baka haza, wa ya faɗa maka wannan zancen cewa na faɗa? Kala, sai ce da ita nabba'ani al-alimul khabir, wanda ya bani labari shine al-alim masani, al-khabir kuma gwani cikin al'amuransa, shine ya bani labari cewa kin je kin ce kaza, kin ce kaza, kin ce kaza. Da ba a gulmar annabi, idan kai gulmarsa sai Allah ya fallasa ka. Sai Allah ya ce ni kuma
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
mumtaz. Allah ce da su matayen annabin nan guda biyu, in ta tuba ilallahi, in har kun yadda kun tuba zuwa ga Allah, faqad sagat qulubukuma, to zukatanku sun sautata kenan, sun karkata. Saga bi ma'ana malat qulubukuma, wato zukatanku sun yadda kenan, sun rusuna, sun dawo, kun dawo daga rikiyar laifin da kuka yi. Wa in tazahara alaihi, in ko za ku taimaka ma dangi akan manzon Allah, fa inna Allah huwa maulahu, to ku sani fa Allah shine zai jibinci lamarinsa. Wa Jibrilu, haka Jibril na tare da shi, wa salihul mu'minin, haka salihai cikin mu'mine duk suna tare da shi. Anan salihul mu'minin waɗansu suna takaicewa da Abubakar Siddiq, amma ya shafi kowane mummuni, dukkan mummuni na gari yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mace ko namiji. To ya za ku yi dan ku biyu, da ke wance da ke wance, kun haɗa annabi kai a waje ɗaya, ga manzon Allah ɗin da kuka haɗewa kai, Allah na tare da shi, mala'ika Jibril na tare da shi, duk mummuni na tare da shi. Wato nan gurin razanar da su Ubangiji ke kenan. Wal mala'ikatu ba'da zalika zahir, in banda ma Jibrilu, sauran mala'iku ma ba'da zalika baitin haka din zahirun, kowannen su mataimaki ne ga manzon Allah. Waɗannan ayoyi gaba ɗayan su sun sauka ne lokaci guda, shi yasa na ƙyale ku nake ta baku kalmomin su dan mu riƙe kalmomin kafin mu zo mu yi musu fiɗa. An fahimta ko? A yanzu yadda muka fassara kalmomin su haka zaka ji ka fahimci wani abu, wani abu baka fahimta ba, kamar ana maka zaurance. To abin da ake kira kenan sababin nuzul yake da gudunmawa sosai wajen fahimtar ayoyi da dama cikin ayoyin Alkur'ani. Shi yasa dukkan mutumin da yake so ya kware a cikin harkar tafsiri, to kuma sai ya kware a bangarori da dama na ilimi, ciki har da sababin nuzul. Shi kuma sababin nuzul wato kane ne na hadisi, ko kace tare suke da hadisin, dan riwaya ce. Riwaya ko dole a tace tsakanin wadda ta inganta da wadda bata inganta ba. Kar a ɗauko kowane irin abu a ce manzon Allah ya ce ko sahabi wane ya ce.
Ba tare da an tantance sanadi an ga ingantuwar abu ko rashin ingantuwarsa ba. Hadisai ne guda uku. Hadisi na farko cikin Sahih Bukhari daga Ummu na Aisha, Allah shi kare yadda a gare ta. Ummu na Aisha take ba da labari, tace ya so da dama idan an yi sallar la'asar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya shigo gida yakan zagaye dukkan ɗakin matansa, da wanda yake kwananta ne da wanda ba kwananta ba. Ya je ɗakin wannan ya zauna a ɗan hira minti 10 kwata ya fita, ya je ɗakin wannan ya zauna a yi hira minti 10 ya fita. To idan ya je ɗakin Zainab bintu Jahash, to yakan daɗe ya ɓata lokaci a wajen. To a ce abin da ke faruwa, Zainab ta ajiye masa zuma ne, wata rana da ya je ɗakin ta sai daɗe. Aisha da Hafsa sai ba su ji daɗi ba. Dan me ya je daɗe a can gurin sama da nan gurin? Nan ya yi minti 10, can ya je ya 15. Ka san kishiyoyi su komai a wurin su abin magana ne. To sai suka ga cewa yaya za su yi su hana shi daɗewa ɗakin ta. Sai da Ummu na Aisha da Nana Hafsa sai suka haɗa kai suka ce to abin da za a yi, idan ya je ɗakin ki lokacin da ya fito daga ɗakin Zainab, ki ce kina jin wani wari ta tare da shi, ni ma zan ce ina jin wannan warin ta tare da shi. An fahimta ko? Yadda suka haɗa kai kenan. Manzo Allah ya gama ya zo nan ɗakin su, kai wallahi inni la ajidu minka riha maghafir. Maghafir jam'i na maghfur. Maghfur kuma wani abu ne da ake samu jikin itace, yadda ka san karo da ake samu jikin itace, to su ma akwai wani abu da yake fitowa daga jikin itace mai ruwan ruwa. To Laraba sukan ɗauke shi sai su haɗa abin sha da shi, a yi tsimi da shi, ko a haɗa zoɓaro da shi, ko wani abin sha, ko a sa a cikin kunu. To sai a rinka, yana da ɗanɗano mai kyau, yana sa mutum ya sha abin sha ɗin da yawa idan abin sha ne. Ina fata an fahimta. To amma kuma yana da wari, akan ɗan ji warinsa haka, amma ɗanɗanonsa a baki yana da daɗi. Shi zai sa ka ne ka ci abu. Ka san akwai wani itace da Allah ba su irin wannan khasiya din, yanzu kamar sanya, ban sani ba ko a nan ana amfani da ita, amma ƙasar Hausa kakanninmu suna amfani da ita. Sai wace za a samu sai a sa a cikin ruwa, sai ga tana zuga ka ka sha ruwa, tana sa ruwan yayi daɗi haka, ka ji ƙanshin ruwan haka. To kamar haka shi maghafir yake a wajen Larabawa. To amma kuma yana da wari, can bakin mutum zai canza idan ya sha shi. Sai ce haka da bakinta, manzon Allah me ya faru ne nake jin rihu maghafir ta tare da kai? Yace rihu maghafir? Yace a a, zuma ce na sha a wurin ɗakin Zainab, gaskiya ban da wannan mai sha komai ba. Ita ma can tace haka. Yace to tunda haka ne daga yau na haramta kaina shan zuma, ba zan ƙara sha ba. Na haramta kaina ba zan ƙara sha ba. To shine sai Ubangiji ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Dan me zaka haramta kanka abin da halal ne gare ka? Zuma ya halal ne gare ka, sai ka haramta kanka. Dan me? Tabtagi mardata azwajik, kana neman matanka su yarda, dan me? Sai Allah ce masa ba za a yi haka ba. Ma'ana abin da ka haramta ɗin nan bai zama haram ba, yana nan a halal ɗinsa. Kun ji wannan riwayar? Sai riwaya ta biyu a cikin Sunanin Nasa'i, a cikin bab na Ishratun Nisa. Riwaya ce ingantacciya da aka karɓo daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi. Abinda Anas yake cewa shine, ka san Anas khadimi ne gidan manzon Allah, yana wa manzon Allah hidima. Yace manzon Allah na da wata kuyanga wadda yayi sadaka da ita. To ka san ga ka'ida, idan kana da sadaka wadda ake mallaka ta hanyar da ta dace a musulunce, ita ba a raba kwana da ita, ba kamar matar aure bace ba. Mutum na iya neman ta duk lokacin da yake so. Allah ya halatta masa wannan, dan ya ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Mutum ba abin zargi ba ne kan wannan. To sai da Hafsa da Ummuna Aisha suka fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hankalinsa na kan wannan sadakar ta, sai suka zo suka ce ai tun da sadaka ce ba matar aure ba, gaskiya mu ba za mu yadda ba yau sai ka faɗa mana ba kai ba ita. Sai dai ta yi maka aiki, ta yi shara, ta yi hidima, ta yi abinci, ta ɗebo ruwa a duk ma me za ta yi ta yi, amma dai a ce wani aje ɗakin ta mu ba mu yadda da wannan ba. Suka matsa manzon Allah lamba, har manzon Allah ce to ku je, na haramtawa kaina ita, ba ni ba ita daga yau din, na haramtawa kaina ita. Anas ya ce sai wannan aya ta zo, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwal alimul hakim. Kun ji wannan riwayar? To kun ga wannan riwayar ma ingantacciya ce, ga waccan kuma daban da wannan. Sai riwaya ta uku wadda Abu Dawud at-Tayalisi ya rawaito a cikin littafinsa. Ita waccan riwaya daga Umar dan Khattab take.
Yace matar da manzon Allah ya haramtawa kansa ɗin nan, wadda a can hadisin Anas ba a bayyana sunanta ba, ita ce Mariya al-Qibtiyya, wato wadda ta haifi Ibrahim. Ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya haramtawa kansa ita, dan saboda su Aisha da Hafsa sun matsa masa lallai sai ya daina shiga ɗakinta. Sai kirawo Hafsa ya ce ina baki labarin cewa na baki tabbas daga yau babu ni babu Mariya, na haramta kaina ita, amma fa karki ba kowa labari. Kin gane ko? Tace eh, ta ji ba za ta bai kowa labari ba. To ka san kuma kishiya daɗi ya kashe ta saboda murna an riga ba dai ta riga ta ci nasara ba. Sai ta nemi wadda suka yi mitin din dare, ita ce wa Ummu na Aisha. Sai ya ce kar in faɗa kowa sai ki. A ya ce kar in faɗa kai kowa a duniya, da haka yanzu ke kaɗai nake faɗa, ke ma kar ki faɗa kowa. To sai ayat ta sauka har zuwa wa iza asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi. Ku tuna lokacin da annabi ya sirranta wani ɓangare na matansa wani labari. An gane ko? Idza asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadithan falamma nabba'at bihi, sai ta je ta ba da labari bayan annabi ya ce karki ba kowa labari, sai ta faɗa wa Aisha. Yayin da ta je ta ba da labari, wa azharahu Allahu alaihi, Ubangiji ta'ala ya sanar da manzon Allah arrafa ba'dahu wa arada an ba'd. Falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alim al-khabir. Ina fatan kun fahimta. To su duka su biyan, da ita Hafsa da ita ummuna Aisha, su ne Allah yake nufi da ya ce in tatuba ila Allah. Kun ga alifu tasniya ne da ake magana da mutum biyu. Ku biyan in kun tuba zuwa ga Allah kun daina wannan abin da kuke, dan me za ku matsa annabinsa? Ku tuba ku daina yin wannan abin. In har kun yadda kun tuba, faqad sakat qulubukuma, to zukatan ku kenan sun karkata zuwa ga gaskiya, sun dace. Wa in tazahara alaihi, in kuka kiyarda kuwa kuka ci gaba da taimakon juna da taron dangi a kansa, fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Yanzu ina jin wani abu ya fito, ko da yake bai gama fitowa duka gaba ɗaya ba. Rashin fitowarsa gaba ɗaya shine yaya za mu yi da waɗannan riwayoyi guda biyu, riwayar ummuna Aisha da ke cikin Sahih Bukhari da riwayar Anas dan Malik da take cikin Sunan Nasa'i da waccan ta Umar dan Khattab, wanda su a nan gurin sun nuna manzon Allah ya haramta a kansa Mariya ne, a can gurin kuma an nuna ya haramta a kansa zuma ne, kuma da hadisan sun inganta. To yadda malamai suke so warware wannan ababi na sababin nuzul, sukan ce ya so da dama qad tata'addadu al-asbabu li nuzuli ayatin wahida. Ta iya yiwa a samu sababi ɗaya, biyu, uku sanadiyyarsa aya ɗaya ta sauka, saboda wannan sababban sun taru. Wancan ya faru aya bata sauka ba, wancan ya faru aya bata sauka ba, da wancan ya faru sai aya ta sauka din ta ba da ansa ga duka guda uku. Akwai wannan a cikin Alkur'ani, don haka idan ka samu wannan kare rikitar da kai. Ɗaya kenan. Kad ya ta'addadu nuzul, ko mai yiwa aya na iya sauka sau sama da ɗaya. Wani abu ya faru sai aya ta sauka, wata rana kuma wani abu ya faru sai kuma a sake aiko dai mala'ika Jibril da ita. To wanda ya halarci saukarta na farko sai ya ba da labarin ga abin da ya sa ta sauka, wanda ya halarci saukarta na biyu sai ya ba da labarin ga abin da ya faru saukarta ta faru. Ba cin karo da suke da juna ba, aya ce ta sauka sama da sau ɗaya. Ina fatan kun fahimci da kyau. Yanzu kamar a suratul Fatiha ta sauka sama da sau ɗaya, ta sauka a Makka, dan Allah ya ce da manzon Allah cikin suratul Hijri wa laqad atainaka sab'an minal masani wal Qur'an al-azim. Hadisin Bukhari kuma ya nuna hiya sab'ul masani wal Qur'an al-azim allazi utituhu. Manzon Allah ya nassanta haka. To kaga suratul Hijr kuma Makkiya ce, a cikin ta Allah ke cewa mun baka sab'ul masani, sab'ul masani kuma Fatiha kenan. Wannan yana Fatiha Makkiya ce. Sai ga wani hadisin cikin Muslim wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune a Madina, sai aka ji wani irin ƙara, sai ga mala'ika Jibril ya zo, sai ce masa ka san me ya faru yau? Wata ƙofa ce aka buɗe cikin kofofin sama, kafin yau ba ta buɗe ta ba. Wani mala'ika ya sauko yau, kafin yau bai taɓa sauka ba. Na zo maka ne dan in maka bishara da haske guda biyu wanda aka baka shi, kafin ka babu wani annabi da aka taɓa baiwa shi. Wannan haske guda biyu shine khawatimu suratul Baqara, ƙarshen suratul Baqara, amana rasulu zuwa ƙarshe, da kuma suratul Fatiha. Sune haske guda biyun da ba wani annabi da aka taɓa ba sai kai. Da haka babu yanda za a yi ka roƙi Allah da wani abu daga cikin wannan kalmomi da ke cikin wato ainihin amanar rasulu face sai Allah ya ansa maka. Idan ka ce rabbana la tu'akhizna in nasina, Allah ya ce kad fa'altu, aw akhtana kad fa'altu, rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina kad fa'altu, wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi kad fa'altu, wa'fu anna waghfir lana. Kowanne ka faɗa Ubangiji na cewa kad fa'altu, kad fa'altu, na ansa maka, na ansa maka, na ansa maka. Shi Yasa ake so mutum ya rinka yin zikirin dare da su waɗannan amanar rasulu zuwa ƙarshe lokacin da mutum zai kwanta barci. Manzo Allah ce wanda ya karanta su cikin dare sun wadatar masa. An gane ko? To kaga a nan gurin ashe ta iya yiwa ayat ta sauka sama da sau ɗaya kenan. Dan shine abin da zai saka haɗa kan waɗancan ruwayoyi. Sannan wani abu, Ubangiji ta'ala ce kad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Allah ya ɗora muku wato tahillata aymanikum, ku warware rantsuwarku. Abinda ake nufi ku sauke rantsuwa da kuka saba. In ka rantse kace ba zan yi kaza ba sai kai, to yadda zaka yi ka sauke wannan nauyin rantsuwar shine me? Kafara. Kafarar rantsuwa. Fa kafaratu it'amu asharati masakin min awsati ma tudimuna ahlikum aw kiswatuhum. To a nan wace rantsuwa ce kenan? Bayan duk a cikin hadisin da muka rawaito babu inda aka yi maganar rantsuwa. To sai hadisi ya tabbata cikin Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi. Abdullahi dan Abbas ya ce dukkan wanda ya ce da matarsa ke yau haramun kike a kaina, falyukaffir kaffarata yaminin, hukuncinsa shine yayi kaffara ta rantsuwa. Ma'ana da ka cewa matarka ke haram kike gare ni, kun san mas'ala ce khilafiya. Akwai malaman da suka ce idan mutum ya ce matarsa ke haram ce gare ni, wai shikenan ta saku, sakin ma har uku gaba ɗaya. Waɗansu suka ce a'a, idan ka ce da matarka ke haramun ce gare ni, to kayan zihari, hukuncin ka shine ka yi kafara ta zihari wanda muka karanta cikin suratul mujadala. To amma zance mafi inganci, idan mutum ya ce da matarsa ke haramun ce gare ni, wannan maganar da ya faɗa ƙoƙarin halatta haram ne, kuma bai isa ya halatta ba, haramta halal ne, bai isa ya haramta halal ba. Dan Allah nake da ikon halattawa ko haramtawa. Yayi laifi, tunda yayi laifi sai yayi kafara, daidai yake da rantsuwa, sai yayi kafara ta rantsuwa. Ina fata kun fahimta. Shi yasa tunda manzon Allah ya haramta wa kansa wa zuma ko kuma ya haramta wa kansa Mariya, yanzu in zai dawo ya ci gaba da shan zuma ko zai dawo ya ci gaba da sadaka da yake da Mariya, me zai yi? Kafara rantsuwa. Shine sai Allah ce kad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu maulakum wa huwa al-alimul Hakim. Ai ma sabaqa hunaka yaminun lakin sabaqa hunaka tahrimun. Kaga lima tuharrimu faradallahu lakum tahillata aymanikum, tahrim din shine za a yi wa kafara irin kafara da ake ta rantsuwa. Ina fatan kun fahimta. Amma kaga duk wanda yake karanta fiqhu na gida, abin da za a ce da shi idan mutum ya ce matarsa haramun ce, waɗansu ce yayi zahari, waɗansu ce me saki uku. Ba wanda ya ce saki uku, ba Allah ba manzansa ba. Ina fata an fahimta. Ai babu wata kalma ma a duniya da ake yin saki uku gaba ɗaya, babu ita. Da wannan anta khaliya ko bariya ko wace ce wace ce ko habu dake ala gharibiki wace ce wace ce, wallahi babu wata kalma ɗaya da Allah ko manzansa ya sa wadda in mutum ya faɗe ta, ita wannan kalmar ɗaya ta mayar da saki saki uku, babu ita. In dai cikin Qur'ani ne ko hadisi. Kuma ga fili ga mai duki, hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Kawai magana ake idan ka maimaita saki, ka ce na sake ki, na sake ki, na sake ki, ba uku kenan ba? Ko ka ce na sake ki so uku, ko ka ce na sake ki da har kai haka, sai kai ishara da yan yatsu guda nawa? Guda uku. Wai ka ce na sake ki, sai kai haka yatsu guda uku. To wai ɗaya ne ko uku ne? Shine kawai sabanin. Amma dama babu wata kalma da zaka ce ke kaza ce wai ta zama saki uku, babu ita a wurin Allah ko manzansa. Ina fata an fahimta. Da haka sai kowa ya gyara fiqhun sa ya dora kan Qur'ani da hadisi. To kaga waɗannan kalmomi da aka yi saɓani, waɗansu malamai suka ce ya zama saki uku, waɗansu kuma suka ce a saki ɗaya ne. Kaga har annabi ya bar duniya, kamar yadda hadisi yake cikin Sahih Muslim, saki uku ana ƙirga shi a matsayin ɗaya. Har Abubakar ya zo ya halifanci ya bar duniya, saki uku ana ƙirga shi a matsayin ɗaya. Har Umar ya yi shekara biyun farko cikin halifancinsa, saki uku sunansa ɗaya. Da mutane suka riƙa wasa da suke ne motsi ka tsanna suke saki uku saki kaza, sai Umar ya ce to Allah da manzansa sun ba ku sassauci na mutum ba zai saki matarsa ba ya zama saki uku sai ya yi ɗaya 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 a lokuta mabambanta juna. Yanzu me yasa kuke dunkule su ku faɗe su lokaci guda? Daga yau duk wanda ya sake dunkule ma za mu dunkule masa din. Ta zama saki uku. Wannan magana ce ta Umar dan Khattab. Kuma ka'ida ta usulul fiqh, maganar sahabi ba ta yin nasakhin hukuncin da yake lokacin da annabi ke da rai. Ina fata an fahimta. Ballantana ka ce ai an samu nasikh da me mansukh, ko alama maganar sahabi la taqwa ala naskhi ma sabata fi kitabillah aw fi ma sahha min ahadith rasulillah. Ijtihadin Umar dan Khattab ne, an samu dan sun goyi bayan sa, sa Abdullah dan Abbas ba su yadda ba, suka ce muna nan kan wancan hadisi.
A cikin tabi'ai ma waɗansu ba su yadda ba, irin su Hassan al-Basri, suka ce muna nan kan wancan hadisi. Haka aka yi ta samun magabata da dama waɗanda suka ce su suke uku ɗin nan ɗaya ne, amma bai shahara ba a bakunan mutane sai lokacin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To sai waɗansu suke ɗauka cewa kawai ma Ibn Taymiyyah ne ma ya fara maganar. Kaga cewa Ibn Taymiyyah ne ya fara maganar, sai aiwa mutum dariya, saboda mai ga hadisi cikin Muslim. Me ne Ibn Taymiyyah a ciki? Shi fa ba shi ya je kashe zoman ba, shi ma za ta yi wa aka ba shi. Laifinsa waɗansu sun ga hadisi sun yi shiru, shi ya gani ya faɗa, shi ne kawai, amma ba shi ƙirƙiro zancen ba. Amma idan waɗansu sun zo magana sai su rinka nuna kamar Ibn Taymiyyah ne ma kaɗai ya ƙirƙiro maganar. Kafin Ibn Taymiyyah ba a taɓa samun mai wannan ra'ayin ba. Ga su Anas dan Malik, shi abin nan Abdullahi dan Abbas shi ya rawaito wannan hadisin, kuma haka fatawarsa take. Abu Sahaba ya ji, shi ma haka fatawarsa take. Al-Hasan al-Basri ya ji, shi ma haka fatawarsa take, da manyan manyan magabata. To abubuwa idan mutum zai faɗe su, to sai ya faɗe su ya ɗora su daidai yadda suke. Bar ta cewa kila ya saba al'adar garinmu, garinmu ba a saba ji ba, sai in cewa yan garinmu dan Allah ku yi haƙuri, ga dai abin da ya faru lokacin manzon Allah. Haka kawai dan yan garinmu ba haka suke ba, sai in ɓoye hadisin manzon Allah in goyi bayan yan garinmu. Yana rana da yan garinmu kuma? Ha, ana maganar manzon Allah da Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu, ma'ana idan ba ku bi shi ba, ba za ku shirye ba. To sai in tsaya ina wani kama kame. Allah shirye da mu, Allah ganar da mu. In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa mawla wa Jibril wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Ina jin dai kun fahimci abin da ke cikin nan. To sai aya.